Halarar da addinin Musulunci yake alfahari da ita, al'ummar Musulmi suke alfahari da ita, guri da Musulunci yake samun ake karanta dukkanin fannoni na addinin Musulunci. Kuma ba shakka, abinda nake so in faɗa a nan shine zama na wannan gida mai albarka gaskiya zama ne wanda ya bambanta da sauran guraren zama. Domin galibi duk inda aka haɗu za a yi karatun maulidi. To, ina da a ai wannan ba za su a duk inda aka haɗu a duk inda aka haɗu a gurin gudanar da maulidi, za ka samu mabambantan mutane ne kala-kala. To amma zama na wannan gidan, kusan dukkanin waɗanda suke zaune a gurin, wato wata al'umma ce wacce suke kallon wata alƙibla wadda kuma suka siffantu da wasu ɗaya, domin duka malamai ne a gaban babban malami wanda suke karɓar shiriya, su ma su tafi su je su kama hannun waɗansu su ja su zuwa ga addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta yi. To saboda haka yake abin sha'awa ƙwarai idan an zo gabatar da muhabara a nan, to ita ma muhadarar ta fito a wata siffa kyakkyawa, ta fito a wata siffa ta musamman, domin waɗanda suke zaune a gurin mutane ne na musamman. Kuma ina ma a ce a lokacinmu irin wannan, ɗaliban ilimi na sauran ɓangarori za su kwaikwayi halaye da suluki irin na wannan jami'a tamu mai albarka. Muna roƙon Ubangiji ya riskar da dukkan sauran masu neman ilimi su zo su karɓi manhaji kyakkyawa irin wanda babban malamin mu Shehu Malam Abdullahi yake koya wa al'umma. Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. To yau a zaman, kamar yadda aka sani, ba zama ne na karanta muhadarori na sauran ɓangarorin ilimai ba. Magana ce ita wannan bata gyaru ba har yanzu.
Ai jawabi baya kyau. Ya rage a je a gyara can ɗin sauran.
Idan su ba sa ji, ai ba su shiru ba.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 لا إله إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To saboda haka yanzu zama na maulidi ne. Shi ko zama maulidi maudu'i ne guda ɗaya tak, ba baya resantuwa maudu'in wajen maulidin annabi, domin magana ne akan zatin shugaba, magana ne akan wani zance irin yadda maulanmu Shehu Ibrahim ke cewa waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi. Kaga wannan kalma malam tana da zurfi kuma tana da faɗi. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi ahmadi. To idan an zo an haɗa a nan, meye manufa? Ita za a fara kallo daga farko. Manufa wacce ta sa aka zauna, wanda maulanmu yakan ce li kulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkharun. Idan ba mutum ba ne, dai ko aljani ne ko ina cikin jamadatu, amma dai mutum ne, ina wannan abubuwan guda uku su suke sawa ake kaiwa ake komowa. Son wani abu na farko kenan. Sannan sai na biyu shine kasdu, manufa. Kowa akwai manufarsa. Wa mafkharun, sannan kowa akwai inda yake so ya je. In ya je nan to ko ya mutu ma ji yake bukatarsa ta biya. Duk kowaye wannan ukun yake kallo. Kowa akwai abin da yake so, kowa akwai wani abu da kulle a cikin zuciyarsa, kuma shine al'amudin da yake jijjiga shi a rayuwarsa. Ara kulle insanin bulibi mahabbati. Kaga wannan magana ta fito fili. Ya ƙara ma ya ce wa kullum wani yahu, kowa kowa da lailarsa. To mu a nan yanzu abin da ya zaunar da mu al'amudi ne na mahabba, na soyayya annabi. Ke san shugaba ne ya zaunar da mu, farko kenan. Sannan abu na biyu, jin ambatansa. Shi ba ya da alaƙa da cewa ai jiya na san wannan karatu ba haka, saboda an bashi walal akhiratu khairul laka min al ula. In ka faɗi sunansa yanzu, don Allah kai mu gobe ka faɗi wannan sunan, to da na yau ɗin da na goben da bambanci, saboda manzilarsa ta gobe ba irin ta yau ba ce. Tafiya ike da'ima, saboda kamar yadda na taɓa faɗa cewa dole dilala ta tasmiya da Allah yake yi ga wannan sunan na annabi, wajibi ne sai an jawo hankulan mutane zuwa gare ta. Idan da ya ce shugabanmu daga Hamida ya tsago sunansa, aka gaba Muhammadu za a ce ba ko Hamida. Ya fi'ilin Hamida yake? Nan dai gidan sarfu ne nan da ko kuma muka dinga karatun nan. Hamida dole Hamadu zai dawo ko? To sunan fa'ilin fa Hamidu zai dawo. Sunan mafa'ulin sa fa Mahmud.
To manzo Allah ba Muhammadu aka ce ma ba, shi Muhammadu aka ce. Idan sai mun koma kenan mun nemo ina aka samo tushen Muhammadu. Kaga sai a koma sai a ce lallai kan daga Hammada za a samo wannan tushen sunan na Annabi. Hammada awon me kenan? Awon fa'ala. Dilala fa'ala ina take kai mutane a farko? Ce shehi ya zauna a gida ya huta, kai ya fito waje don kan je. Ka san mai Hariri yana cewa haza lahu wala sawfa yuqafu mawqifan fihi yura rabbul fasahati. Eh, a ce shehi ya zaman sa a gida dan kan je in dinga sarkewa ina magana ko.
Kuma ya fi son ya yi kana yi.
To kaga daga ina aka samu wannan suna? Daga Hammada. Hammada fi'ili mazi ne, mudari'insa ya zai zama? Yuhammidu za a ce ko yuhammidu. To sunan fa'ilinsa kuma fa ai Muhammidu za a ce, da haka sunan mafa'uli zai dawo Muhammadu. Dilalar fa'ala ko a cikin ƙur'ani, ƙur'ani yadda yake nuna mana dilalar farko wacce awon fa'ala yake kai mutane shine kasara aiko, wacce ma ba za ta irgu ba ko yawwa. Wasu kuma an hamima faƙaɓa. Yanzu ƙaɓa, ai ka san cewa ya za ka fassara ƙaɓa? Eh, in an ce yayyankewa, ni a gani na kaman za a yi irga adadin yankawar da aka yi. Shi ko Ubangiji cewa ifaqabba amma aho, ai kawai cewa za ka yi kucincina kayan cikinsu, ko ba haka ba? Daga in ka janci an kucincina abu, to maganan ma ka ce ƙwaya kaza aka yayyanka, ka san bai taso ba. To kaga dilalin yawa ce a ciki. Saboda haka sai Allah ya ambaci shugabanmu da Muhammad, kuma tasmiya ba ta basharu ba, ta khaliqu kulli shay'in. Khaliqu kulli shay'in ya ce wannan sunansa Muhammadu. Da haka yanzu ya rage ruwan ɗan adam, yaya me Allah yake nufi da haka? To dan yi mana gata sai ya ce ba ƙyale ku zan yi ku iya gano ya ake nufi da sunan Muhammadu abin yabo ba ƙaƙƙautawa, ni zan fara nuna muku yadda abin yake. Isa ka na cewa min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda. Sai ce me kuma? Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Ni na fara wannan aikin, inji Allah, ban fa kowa ya suranta surar yadda sigar siffar Muhammadu za ta fito ba. Allah ya ce ni ne na fara wannan aiki. Shi ya fara kuma shi ike yi har yanzu. Dan ɗan adam bacci yana kama shi, shi ko Allah la ta'khudhuhu sinatun, kuma shine fa'alu lima yuri. Kuma zancen Allah ka san ba a haɗa shi da zancen bayi. Idan Allah ya faɗa abu, to ɗan adam baya iya haɗa da kalmar Allah komai ƙarfin idrakinsa. Inda na ba da misali da kalmar rafa'a, ko ya ɗauki kalmar rafa'a idan ga liƙa wa sama a duk inda zai faɗe ta a mafi yawan gurare. Rafa'a samkaha fasawaha wasama'a rafa'aha, ko wa tur wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur, sai ce kuma as-saqaful marfu'u. Kaga shi saqafu na sama aka liƙa masa rafu sama. Allah ya ce na ɗaga rufin sama. To yanzu iyaka binciken ɗan adam da Allah ka kalli da Allah ya ce ya ɗaga rufin sama ya shuru ba tare da wasu Ƙara'inu ko da waɗansu adawatu na takidi ko wani abu ba. Kawai ina ce da kai rafa'a samkaha fasawwaha. Daga nan ɗan adam zai zama har a tashi alkiyama ba zai iya ritsa kalmar nan ta raho ba. Bai ma san ma ya fassarar rafu take ba a gurin Allah. Domin inda zai gano fassarar rafu shine ran da ije ya taba sama. Yace to na gano kalmar ka da kace ka daga rufin sama. Wannan kuma ya fita daga kudurar ɗan adam zuwa tashi alkiyama. Tunda Voyager 2 da Voyager 1 da menene yanzu suna faɗa kuɗin da suka kashe akan tura James Webb, yana nan ya tafi kwanan nan. In suna faɗa kuɗin ma bala'i suke ji a zuciyarsu, kuɗin da suka kashe. Amma waɗannan injinan, shi wancan na farko ya tafi yau shekararsa 40 da shekarar da aka haife ni aka tura shi ya tafi, ike maka ka gudu har yanzu. Tun 1977 ike gudu, ike gudu, ike gudu. Ya turo wani hoto da ya ɗauko duniyan nan tamu ma kamar ƙwayar zarra, ya aiko da hoton ita duniyar tamu, saboda yanzu ya ci.
Yes.
To a tashi. Ya fito da haka za a zauna. A haka za a zauna, ba komai. To. Ci gaba za a yi, ci gaba za a yi. To shehu, to shehu, to shehu, alhamdulillah. To kaga wannan abu da ya tafi yake ta shiga sama, yake ta shiga sama, yake shiga sama. Aka ce miƙidari ko kwatancen da suka bayar na cewa yanzu idan wannan shekaru 47 ko 48 da wannan inji yana gudu ina tafiya a sararin sama, yanzu me za su faɗa, me za su bayar, wane bayani za su yi cewa zango nawa suka ci a sama yanzu miƙidarin tafiyarsu. To da suka hango waɗannan galaxies ɗin na sama, sai suka ce kaman dogon mutum ne ya tsaya, kiyashi ya hau ɗan yatsan kafarsa. Iya inda aka je kenan har yanzu. Kuma yau shekara 40 da wajen 50 ba biyu injin nan yana tafiya, ina gudu a sama. Yau kalmar rafa'a ta mai da burinsa ya zama banza, ba zai je ko ina ba saboda nisan tafiya. Gashi shugabanmu kuwa, shugaba Muhammadu, ake cewa huwa bil ufuqil a'la. To yanzu wajen rafa'a ma ba a je ba, ya kuma al ufuqil a'la wanda Ubangiji kuma duk ta'abiri ne na Allah, kuma ba wani abu yake nufi ba. So ke ku bayi ku zo ku duba ku ga abin da nake nufi, ku zo ku ji me ruhin ku nake so ya karɓi ƙarfin jalalin shugaba. Ba wai don wasa, galibi waɗansu da yawa ya su ga wai idan an zo an ce a zo a yi taron maulidi, wannan manufar da wannan muradin shine farkon abin da ya kamata mutane mu fara hangowa tukunna. Allah ne ya halicci wannan makarantar ta maulidi domin tabbatar da sunan nan da aka faɗi yanzu, ishtiƙaƙinsa da ma'anarsa da me yake so bayi su je wannan wurin. Isa da'iman Ƙur'ani a cikin kafa mizani yake tsakanin shugaba da wanansa. A nisba khilafin baina ɗaha wa gairihi yarahu labibun gaira aini amai. Annabi Idris fa kana jin ana cewa warafa anahu makanan aliyan. Shugaba ku ce ake wa huwa bil ufuqil a'la.
Gurbin wa rafa'anahu, shi ba a ce rafa'anahu ba, kawai ce aka yi wa huwa. Gurbin makanan sai al'ufuk. Gurbin aliyya shine a'ala. To yanzu in an ce zo kai sharhin nan gun, me za ka fi iya faɗa? Ba za ka iya cewa komai ba. Me yasa? Allah ya faɗi wata kalma da janabin shugabanmu da ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi. Tunda shugaban munafukai ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla. Ko ya ce dole sai masu ƙarfi sun kori masu rauni, bari a koma gida. Allah ya ce ni ma na yadda yadda ka faɗa ɗin nan, ni ma na faɗa haka. A koma, mai ƙarfin zai kori mai rauni. Eh, malam nan ya biya mana, ya ce nan shi ake kira Shine al-aziz. Manzo Allah shine wannan. Saboda haka ya zama babban manufa, babban sirri a gurin bayin Allah sufaye. Sun mai da tunaninsu ƙwarai, Allah kuma ya musu kashafi a wajen fahimtar sunan nan ma da Allah ya saka wa shugaba. Eh, sun fahimci wannan. Da aka sai suka zama suna bin annabi ta wannan nahiyar, wacce kuma ta nan Allah yake so a dinga bin sa. Ka fahimci wannan kamar yadda su sahabbansa dama su ma haka suka bi shi, saboda shi ne Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin yabo ne shi farko da ƙarshe. Allah ya yi masa yabo daki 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 daki, ya yi masa yabo wanda ko irin abin nan da Alƙali Iyad mai Ashafa yake cewa wanda yake da adnalam hatin min alfaham, ya ce wallahi ya san annabi babba ne.
Gaskiya ne.
Ko mutum shine shugaban daƙiƙan duniya, ya san annabi shine saman sama. Ko mutum ba shi da ilimi baya ganewa, in ya kalli janabin annabi ya san babban magana ce. To akwai kuma wani ɓangare wanda sai malamai waɗanda suka san ilimi, to Allah ya keɓance su da sanin annabi ta wannan ɓangaren. Sannan akwai abubuwan da kuma shi Allah shi ya keɓanta da sanin wannan a janabin shugaba Muhammad. Shi sa shehu yake cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib. Duk wanda kake karanta sha'anin annabi, an ka gaba ka gano wannan mamakin ba, to ka dakata, ka kai gaba, wallahi ka tsaya.
Dan akwai haɗari a gabanka ƙwarai, saboda shi Allah bai yi shi ya zama gama gari ba, adi irin yadda kowa yake. A baya nufin haka. Yana kamar yadda na faɗa cewa da yawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan zai yi zance da mutane, sai yi musu usulubi irin da yadda za su fahimta a cikin dukkan al'amura. Yanzu misali halkar rabon gado, yanzu ka duba daki-daki da aka dinga faɗa: yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzul unsaye. Daki daki kowanne, yadda ko me ka bari za a zo a raba ma daidai wa daida. A cikin dukkan al'amuran haka yake. In dai zai magana da mutane haka yake. Sai ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu. Sai ya ce me kuma? Wa huwa ahwanu alayhi. Ni nake na halitta halitta, kuma ni zan kashe su gaba ɗayansu. In na kashe su sai in dawo da su. Sai ya ce amma dawo da su ɗin ya fi sauƙi. Wannan idan mu gane menene mafi sauƙi a gun Allah, ya samar da abu ma daga ɗayyul adami ila hayyul wujud, dawo da shi, ya ce ai shine ba a zahiri in sauƙi ne zai fi sauƙi wannan, ko ba haka ba? Kaga wannan ana tasarrufi ne ko ana muhaɗaba da mu da ƙwaƙwalwar mu yadda ta iya ganewa. Amma idan zai zance da annabi, ba ruwansa da wannan ka'ida, ko za ku gane ko ba za ku gane ba, shi dai zai magana akan shugabansa ne, shi zai magana akan wannan masoyin nasa. Shine kalmar da shi yake cewa ifadatuhu minhu ilayhi fa halani mahayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al islatu jidi wala kalamu hallati. Kaji fa, ya ce wata kwarara ce ta sirrin Allah zuwa halar annabi. Duk kuma gashi nan ana ta karantawa kullum, ana mu'amala da waɗannan abubuwan. Sai dai waɗanda Allah yake nufin su da babban haske, sai ya buɗe musu taga, wannan nafahatul ilahiyya ɗin da suke cikin wannan sirrin ke dinga bugar su, sai ka ji sun samu sabati, sun samu tamkini. Amma in ban da haka nan, ni ina jin wani zance sama sama kamar da gaske ne dan adam ya faɗa haka. A intanet sai na ga an rubuta haka, waccan ayan nan da Allah ke cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu ko wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Sai na ga intanet an ce wa in a addu'a za ka yi, kakka yadda ka ce wa rasuluhu ɗin nan, ka cire wa rasuluhu ɗin, saboda abun wai sayutina Allah kawai za ka ce hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi. In dai ba karatun Qur'ani kake ba, in ka zo addu'a kar ka yadda ka faɗi wa rasuluhu, saboda abin ne ya daki kwakwalwar su malam. Wannan annafahatul ilahiyya din ba a zaɓi mutum da shi ba, shi yasa sai ya ji to wai ta ina haka za ta yiwu? Mu fa nan tuni sun gaya mana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa ata wa nayyafa. Eh, haka shugaba yake. Lokaci na tafiya, manazilu suna ƙara canjawa ma na matsayin da Allah ya bashi. Yanzu mai ishiriniya da ya zo, kaga cewa yake yi bidayatuhu lil mursalina nihayatu. Ai kaga yabo ne wannan. Sai ce humu shuhubu husna haulahu wa huwa al-qulub. Kaga an yabo ana bidayatuhu lil mursalina nihayatu, mafarinsa ga manzanni.